Kotun Ƙoli a Najeriya ta kori ƙarar da gwamnatin jihar Legas ta shigar domin ƙalubalanta tsohon jami'in soja, Manjo Hamza Al-Mustapha mai ritaya, dangane da kisan Alhaja Kudirat Abiola. Kotun ta yanke hukuncin ne bayan duba ƙarar da gwamnatin jihar Legas ta shigar, inda ta nemi a sake buɗe shari'ar kisan Alhaja Kudirat Abiola, matan marigayi Chief Moshood Kashimawo Abiola, wanda aka kashe a ranar 4 ga watan Yunin shekara 1996. Alhaja Kudirat Abiola ta kasance fitacciyar 'yar gwagwarmaya kare demokradiyya a lokacin mulkin soja, kuma kisan nata ya tayar da hankula a Najeriya da ma ƙasashen duniya. A hukuncin ta, kotun ƙoli ta bayyana cewa babu sabbin hujjoji masu ƙarfi da za su sa a sake buɗe shari'ar, inda ta jaddada cewa Manjo Hamza Al-Mustapha ya riga ya samu wanke sunansa daga kotunan ƙasar, kuma hukuncin ya zama na ƙarshe. Kotun ta ƙara da cewa sake dawo da shari'a bayan hukuncin ƙarshe zai saɓa wa ƙa'idojin shari'a da tsarin doka a ƙasar. Masana harkokin shari'a na ganin wannan hukuncin ya kawo ƙarshen dogon rikicin shari'a da ya shafe shekaru yana jan hankalin al'umma, tare da ƙarfafa matsayin kotun ƙoli a matsayin babbar kotu ta ƙarshe a Najeriya. Sai dai har yanzu batun na ci gaba da haifar da muhawara tsakanin jama'a, musamman daga ɓangarori masu rajin kare haƙƙin ɗan adam da kuma masu kallon shari'ar a matsayin muhimmin ɓangare a tarihin gwagwarmayar demokradiyya a Najeriya. Yazid Aliyu daga sashen Hausa na FBN International.